Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da zamu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Tinubu ya ce har yanzu Najeriya rarrafe take a fuskar ci gaba. Har ila yau ASUU ta baiwa 'yan gudun hijira 320 tallafin kayan abinci a Katsina. Mazauna Jos sun bayyana ra'ayoyinsu game da rabon tallafin naira 25,000 ga iyalai miliyan 15 da gwamnatin Tinubu ta kaddamar. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mutum ɗaya ya mutu, 36 sun jikkata sakamakon wata fashewa a Indiya. A ɓangaren labaran wasanni kuwa, an yi garkuwa da iyayen ɗan wasan Liverpool Luis Diaz a Colombia. Labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa har yanzu Najeriya rarrafe take ta fuskar ci gaba, amma gwamnatinsa ta ɗauki aniyar sauyawa lamarin akala ta hanyar jagoranci na gari. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi yayin zantawa da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da tawagarsa a fadar shugaban Najeriya da ke Abuja. Shugaban ya kuma yi kira da a inganta haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Jamus, musamman a fannin tsaro, albarkatun ƙasa, ilimi, dimokuraɗiyya da sauransu. Shugaba Tinubu, wanda ya ce hukuncin tabbatar da zaɓensa da kotun koli ta yi a makon jiya ya sanya a yanzu ya mayar da hankalinsa ne kacokan kan ciyar da ƙasar nan gaba. Ya ce yana maraba da inganta haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da gwamnatin Jamus ta fannoni da dama. Sai dai har yanzu Najeriya rarrafe take yi, amma ya ƙudura aniyar ganin an sauya salo da samar da gwamnatin da za ta kawo sauyi a ƙasar nan, in ji Tinubu. A nashi jawabin, shugaban gwamnatin Jamus Scholz ya jaddada buƙatar ƙara inganta haɗin gwiwa kan ababen more rayuwa, musamman a ɓangaren wutar lantarki da makamashi. Kazalika ya yi wa shugaba Tinubu godiya kan rawar da ya taka a ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS a taƙaice, inda ya kira da a haɗa kai wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ana fargabar cewa wasu 'yan ta'addan da ake wato kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kashe wasu ma'aurata da wani malamin makaranta a ƙauyen Maro da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Lamarin dai ya jefa mazaunan yankin na unguwar wato Ɗorawa Bakiri cikin fargaba, yayin da malamin da lamarin ya ritsa da shi mai suna Mr. Sunday Ako ya kasance malamin firamare ne tilo ɗaya a ƙauyen. Mazauna sun shaidawa manema labarai cewa babu wanda aka samu rahoton cewa an yi awon gaba da shi a yayin harin da 'yan ta'addan suka kai da misalin ƙarfe 1:30 na daren Asabar wayewar garin Ladi. Wani mazauni kuma jagoran al'umma a yankin, Mai Gari Ben, ya tabbatar da faruwar lamarin yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Ladi. A cewarsa, malamin shi kaɗai ne yake koyarwa a wata makarantar firamare a wannan ƙauyen, sai dai babu wanda aka yi garkuwa da shi. Sai dai ƙoƙarin da aka yi domin jin ta bakin jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, ASP Manir Hassan, ya ci tura a yayin da ba a same shi ta wayarsa ba, sannan kuma bai mayar da amsar saƙon karta kwana ba da aka tura masa ta wato har ila lokacin da aka samu wannan rahoton. Ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU a taƙaice ta raba kayan abinci ga 'yan gudun hijira 320 da ke jihar Katsina a ranar Lahadi. Dr. Lawali Alkali shine ya wakilci shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Victor Emmanuel, a yayin rabon kayan rage raɗaɗin. Ya ce wannan ba shine irinsa na farko da ƙungiyar take yin irin wannan tallafin ba, inda ya ce irin wannan na ɗaukar lokaci kafin su yi, amma ba shine na farko ba. Ya ce kayan abinci sun hada da shinkafa, man gyaɗa, taliyar leda, taliyar yara, magin ɗanɗano da dai sauransu.
Ƙungiyar ta ce ta fahimci 'yan gudun hijira a matsayin mutanen da ke fama da matsalar da ke wato tsananin buƙatar tallafi da agaji, don haka ne ƙungiyar ta ayyana su cikin al'ummar da ke neman tallafi. Alƙalin ya roƙi shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya yi dukkan mai yiwuwa domin shawo kan matsalolin tsaro da suka shafi ƙasar nan domin baiwa 'yan gudun hijira damar komawa gidansu na asali. A cewarsa, ASUU na bibiyar lamuran a jihar Katsina, don haka ne suka jinjina wa ƙoƙarin gwamna Dikko Radda da wato na matakan da yake ɗauka akan matsalar tsaro. Wasu 'yan gudun hijira waɗanda mafiyansu mata ne da yara suna yabawa ƙungiyar ASUU bisa tallafin, inda suka roƙi gwamnatin jihar da wato ɗaiɗaikun mutane su ma su taimaka musu. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce ana ci gaba da gudanar da aikin ceto don gano mutum kusa da 100 da har yanzu ake ci gaba da neman su tun bayan nutsewar wani jirgin ruwa a jihar Taraba. Tuni dai aka yi jana'izar kusan mutum 17 da suka mutu sanadin wannan al'amarin akan hanyar su ta zuwa Mayo Raneyo daga Binari a yankin karamar hukumar Karim Lamido. Hukumar ta NEMA ta ce sama da mutum 100 ne hadarin jirgin ruwan ya ritsa da su. An dai shiga rana ta uku ana aikin ceton da ake yi a wato a wannan garin. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce jirgin ruwan ya kife ne a lokacin da yake ɗauke da kimanin fasinjoji 100, akasarin su 'yan kasuwa ne daga garin Mayo Raneyo daga wato yankin karamar hukumar Ardo Kolo. Wani da ya shaida faruwar lamarin ya shaidawa manema labarai cewa cikin waɗannan haɗarin wanda haɗarin ya ritsa da su har da mata da ƙananan yara. Ya nuna cewa an yi wa jirgin lodi mai yawa ne, amma ga wanda ya san harkan jirgin ruwa ya san matuƙin ba shi da ƙwarewa sosai. Dr. Bashir Garga shine da wato daraktan kula da ayyukan ceto da gudanarwa a hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, ya ce kawo yanzu sun ceto kusan mutum 12 da ransu. Ya kuma alakanta wannan hadarin da ɗaukar fasinjoji fiye da kima, wata matsala da mahukunta kullum ke fama a kiyaye. Suna cewa da muguwar rawa wato gwara ƙin tashi da asarar rayuka haka da yawa gwara ba a yi tafiyar ba. Ana kan ci gaba da samun wato sabanin ra'ayi game da rabon tallafin naira 25,000 ga iyalai miliyan 15 na tsawon watanni 3 da gwamnatin Bola Tinubu ta kaddamar a satin da ya gabata domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. A yayin da wasu mazauna Jos ke wato maraba da wannan batun, wasu suna zargin cin hanci ba zai bari a yi adalci a rabon ba. Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi ɗauke da cikakken rahoton.
A ranar Talatan satin da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da bayar da tallafin naira 25,000 wa iyalai miliyan 15 a faɗin Najeriya domin kawar da talauci da rage raɗaɗin tsadar rayuwa saboda cire tallafin man fetur da ya yi. Shi kuma ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Wale Edun ya tabbatar da cewa za a yi adalci a gurin rabon kuɗin tallafin. Batun rabon kuɗin ya samu saɓanin ra'ayoyi a tsakanin wasu mazauna garin Jos, babban birnin jihar Filato, inda wasu ke ganin cewa shirin zai haifar da ɗa mai ido idan har aka raba shi cikin adalci.
In a ce in ya iya ya raba kuɗin kuma da gaske ne da mutane za su iya su samu, na gan abu mai kyau ne, because zai dan rage mana wahalan da muna samu a duniya. Because na gan in an fara raba kuɗin, in a dan samu mutanen da they are jobless, zai su nan samu kuɗin, a bar maganan party, a bar maganan wai ne ka sani.
Sai dai wasu kuwa sun ce hakan ba ma mai yiwuwa ba ne, da ma ɗaukan matasa aiki aka yi ko a siya musu gurbin aiki.
Ai to ni ban yarda da wannan maganan ba, saboda bara a bayar ba. In ma ya ce wai za a bayar ba, ba kowa ne zai samu ba, saboda yanzu selfish dai ya riga ya bata mu a Najeriya nan.
Inda zai yi ƙoƙari a ce ya samu matasa ko kuma azin ya samu wani kamfani haka ya siya ma ma'aikata, azin graduate wanda ba su gama makaranta ba, azin sorry, wanda suka gama makaranta, a siya musu slot na aiki ko kuma shi kuɗin da ya samu da wasu amfani.
Wannan tallafin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ƙididdiga ta bayyana cewa 'yan Najeriya miliyan 133 na fama da talauci, ga kuma tsadar rayuwar da ake fama da ita a yau. Hakan ya sa yin rabon cikin adalci ba tare da nuna fifikon siyasa, addini ko ƙabilanci ba ga waɗanda suka cancanta zai taimaka gaya gurin rage raɗaɗi a tsakanin marasa galihu da kuma ƙarfafa ƙwarin gwiwar 'yan Najeriya akan gwamnatin. Naku Jamilu Abdullahi Mazadu daga tashar Unity FM and TV.
To an gaishe da Jamilu Mazado da wannan rahoton.
Akwai alaƙa babba tsakanin rabuwar ma'aurata da yawaitar cin zarafi da satar yara, saboda haka yake da kyau ma'aurata su ƙara haƙuri da juna, su zauna su fahimci juna cikin lumana saboda su mori kyakkyawar zamantakewa tsakaninsu kuma su kula da yaransu kamar yadda ya kamata. Shugaban hukumar yaƙi da safarar yara ta ƙasa reshen jihar Plateau ne ya yi wannan jan hankalin. Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazado ɗauke da cikakken rahoton.
A ranar 2 ga watan Oktoba ne gwamnatin tarayya ta amince da ƙara wa ma'aikatan gwamnati naira 35,000 akan albashinsu na tsawon watanni 6 kafin a samu daidaituwa akan mafi ƙarancin albashi, haɗa da wasu alƙawura wa ma'aikata a yunkurin gwamnatin na shawo kan ƙungiyar kwadagon don ta janye yajin aikin da ta shirya tafiya na sema mata gani. Alƙawuran sun haɗa da wanzar.
To an gaishe da Jamilu. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mutum ɗaya ya mutu sannan 36 suka jikkata a ranar Lahadi sakamakon fashewar wani abu a lokacin da ake gudanar da ibada a cocin da ta haɗa mutane sama da 200,000 a kudancin Indiya. 'Yan sanda sun gano wanda ke da hannu a wannan lamarin kuma sun ɗauki tsatsauran mataki a kai, in ji daraktan 'yan sandan jihar Kerala Devash Sahab ga wato shine ya shaidawa manema labarai. Jami'in ya ce fashewar ta faru ne da misalin ƙarfe 9:40 na safiyar Lahadi a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Zamra da ke Kalamsari, inda sama da mutane 200 suka hallara domin taron kwanaki 3 na mabiya Jehoban. Wato kamfanin dillancin labarai na PTI, Press Trust of India, ya ba da rahoton fashewa guda uku da safiyar Lahadi a wannan garin da ke kusa da tashar jiragen ruwa na Cochin. India tana da al'umma kusan biliyan 1.4, fiye da kashi biyu daga cikinsu kuma Kiristoci ne. A fagen labarin wasanni kuwa, a ranar Asabar ne aka yi garkuwa da iyayen ɗan wasan Liverpool Luis Diaz a Colombia. Ɗan wasan na Liverpool ya samu labari ne a ranar Asabar cewa an yi garkuwa da iyayensa Luis Manuel Diaz da mahaifiyarsa Silenis Marulanda daga wani gidan mai a garinsu na Barrancas da ke ƙasar Colombia. Sai dai hukumomin yankin sun ceci mahaifiyar Luis sakamakon wani shingen binciken da 'yan sandan yankin suka kafa. Amma har zuwa lokacin da muka samu wannan rahoton ba a kuɓutar da mahaifinsa ba. An tabbatar da cewa shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ne ya ba da labarin wato ceto mahaifiyar Diaz a shafinsa na X. Iyayen Diaz dai suna tafiya ne zuwa unguwar Los Olivos a cikin wata motar da suka mallaka a ranar Asabar kafin a kawo musu harin har a yi garkuwa da su. Diaz dai shine babban dan wasa a ƙasar Colombia kuma ya zira kwallaye 9 a wasanni 43 da ya bugawa ƙasar nasa. To wannan rahoton na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan wato ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ta ce, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.